Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 70. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Matsoraciya. Kin taɓa ganin kaftin ya yi allura? Tambayar ta ɗan sanya mata natsuwa da ta tuna shi ɗin ba likita ba ne. Sai kunya ta kama ta, ta yi ƙas da kanta. Shi kuma ya janye idanuwansa yana ci gaba da neman audugar. Ban san mai ya sa Fillan da ta yi kiwo da dabbobi masu yawan gaske cikin daji, babu ƙawa babu aminiya amma take tsoron allura ba. Kin ba da Fulani fa. Cike da mamaki maganarsa take kallon fuskarsa. Sai dai ko sake ɗaga kai bai yi ba bare ya nuna ya san shi take kallo. Maganganunsa sun yi kama da maganganun mutumin da ya san wani abu game da rayuwarta. Bai sake tankawa ba haka ita ma. Sai ya kama hannun nata a tausashe ya fara goge mata wajen yankan. Ta rintsa idanuwanta saboda zafin da ta ɗan ji. Sai ya dakata yana duban fuskarta da rufaffun idanuwanta. Ya ga yadda ta keɓe baki ta kuma ɓata rai sosai. Na daɗe ina tunanin auta na aura ko ɗiyar fari. Shagwaɓarki ta yi yawa. Ashe dukka kika haɗa, ga wautar ɗan fari ga sakarcin auta. Ya ƙarashe maganar miskilin murmushinsa na suɓucewa a leɓɓansa. Wannan karon dole ta buɗe idanuwanta tana sake kallonsa da kyau. Yana ta kashe ta da mamaki. A ina ya san ta haka? Sai ya kamar ba shi ya yi maganar ba ya ci gaba da wanke mata wajen. Har ya gama tas ya ba ta painkiller. A bar girkin nan haka, ni dai na yafe. Ya faɗa yana rufe akwatin. Sannan ya miƙe tsaye ya ƙarasa gaban gas ɗin ya kashe shi. Ta bi shi da kallo, tana son gaya masa ya bar ta za ta iya ta ƙarasa. Amma sai ya tsaya gabanta yana ba ta hannunsa. Dole ta miƙa masa nata ya ja ta jikinsa suka fice a kicin ɗin. Duk yadda ya so dauriya daren ranar ya kasa. Washegari kasa haɗa idanu ta yi da shi ko sau ɗaya ba ta yarda ƙwayar idonta ta shiga tasa ba. Daren jiyan ba ƙaramin murzuwa ta yi a hannunsa ba. Duk da bai kai wancan ba amma jikinta ko'ina ciwo yake mata. Har cinyoyinta ma ba su tsira ba. A haka ta dinga zuba idanu ta ji ya yi mata zancen ta shirya komawa makaranta amma shiru. Ko kaɗan shi ma bai sake tunawa da wata maganar makarantar ba. Yana shiryawa zai fita gaida su Amman wayar Anna ta riske shi. Ta ce ya zo shi da Maimunatun take son gani. Amsa mata ya yi da to. Sanda ya ce ma Maimunatu ta shirya za su gidan muraran farin cikinta ya gaza ɓoyuwa. Nan da nan ta buɗe kayanta na lefe ta haɗa kaya sosai da za ta kai ma su Annan da sunan tsaraba. Ana zaune a mota ya ga fitowarta. Idanuwansa suka dinga yawo a kanta saboda mugun kyan da ta yi masa. Yana zaune har ta ƙaraso. Sai ya buɗe murfin motar ya zura ƙafafuwansa waje. Ya kama hannunta ya ja ta zuwa ciki. Ba ta Musa ba ta bi bayansa cikin fargabar kada dai ya ce an fasa zuwan. Tuni ta narke fuska idanuwanta suka fara tara ruwan hawaye. Closet ɗinta ya buɗe ya fidda wasu kayan daban. Sannan ya fara ware na jikinta hannunsa ta riƙe gam tana dubansa. Sai ya girgiza mata kai sannan ya zare hannunta. Sai da ya gama kashe mata jiki gaba ɗaya sannan ya ɗauke bakinsa yana sauke numfashi a hankali. Sakin ta yi, sai ta yi taga-taga kamar za ta faɗi saboda rashin ƙwarin jikinta. Da sauri ya tallafe ta yana kallon ta a karon farko ya ga yadda ta yi laushi. Don har ta cikin idanuwanta hakan sun nuna. Sai ya ajiye ta gefen gado sannan ya wuce toilet ɗinta a hankali.
Minti 2 kawai ya fito yana goge fuskarsa ya miƙa mata hannunsa ta ɗora nata a kai. Sannan suka fice zuwa motar. Cikinsu ba wanda ya sake cewa komai. Yau kai tsaye sassan Abbu suka fara dira. Saboda Kadim da suka haɗu da shi ya ce Amma da Ammu duk suna can. Tamkar ta nutse haka Maimunatu ta dinga ji. Sai take ganin kamar kowa yana karanto komai daga jikinta. A matuƙar kunyace ta gaida Abbu sannan Ammi, Amma tana bedroom ɗin Abban tana gyara masa. Gami da haɗa masa ruwan wanka. Sai da ta fito ta gansu, sai ta shaida wa Abin ta gama. Tana ƙarasowa cikin falon. Yau fuskar ta ɗauke da wani irin murmushi da farin ciki. Ta ƙaraso tana amsa gaisuwar Maimunatu gami da sanya hannunta dukka ta ɗago ta. Sai kawai ta rungume ta. Ashe ke ɗin jinin Sa'adatu ce Maimunatu? Na jima jikina yana bani kamar na san ki, kamar na san wani da yake da nasaba da ke. Ashe ɗiyar matar ɗan uwana ce ke? Alhamdulillah, ta ƙarashe maganar tana maimaita hamdalarta. Yayin da kunya suka yi wa Maimunatu ƙawanya. Shi ko Jabir yana zaune ƙafafuwansa harɗe da juna yana kallon su. Wani farin ciki yana ratsa shi. Shahida ta tafi, ga wata shahidan. Komai da yake ƙiyastawa na Shahida wanda ya yi missing nasa ya same shi a wajen Maimunatu. Har ma abin da ita ɗin ba ta da shi. Su Laila na ta kai kawo suna son samun space su yi hirar yaushe gamo da Maimunatun. Amma kowacce idan ta shigo sai ta wayance da wani abun ta fice ganin Ja'afar na wajen. Sai da Amma ta cika ta da kayan ciye-ciye a sassanta, amma ta kasa cin komai saboda kunyar Amman da take ji. Maimunatu, ɗiyata ce ke yanzu ba surukata ba. Maimakon ki sake sakin jikinki sai kuma ki sake ɗaɗarewa. Matsowa gaba kaɗan Ja'afar ɗin ya yi ya buɗe dukkan abin da Amman ta ajiye ya zuba mata. Kafin ma ya gama Amma ta miƙe ta matsa a wajen. Shanyayyun idanuwansa ya sauke mata. Ko sau ɗaya ban taɓa ganin kin ci abincin kirki ba, oya matso mu ci. Na fa ƙoshi. Idonsa ya lumshe yana cije leɓɓansa. Tana kashe shi, har bai san iyakar illar da take masa ba idan ta yi wannan shagwaɓar tata. Kamar bai ji me ta ce ba ya matso ya ɗauki spoon ya saka musu a ciki. Ya tsare ta kuma da idanuwansa, dole ta ɗauka ta fara motsa abincin kafin ta kai bakinta. A spoon na biyu kuwa hannunta ya kama ya kai bakinsa. Idanu a waje tana kallonsa. Ba ya jin kunya ko tsoron kada wani ya shigo. Sai dai shi ko a jikinsa, ci gaba ya yi da tauna abincin. Yana jin yana masa daɗi a baki fiye da kullum. Ko don da hannunta ta ciyar da shi. Wasa-wasa sai ga shi sun ci abincin shi da ita ba laifi. Shigowar Anty Mama ya sa suka fara wucewa sassan Anna ita da ita. Kafin ya bi su a baya. A natse Anna ta yi mata kyakkyawan kallo guda ɗaya a take kuma ta fahimci komai ya kankama. An zo wajen, haka dama nake so. Za ka ci ƙaniyanka, ta faɗa a ranta. Tana amsa gaisuwar Maimunatu wadda ta duƙa gabanta tana duban ƙafar Annan da ta sake motsawa da ciwo. Sannu take mata, tana jin ciwon Annan yana taɓa ranta. Tsohuwar na da kima da martaba a wajenta. Sai ta karɓa man da take shafawar ta ci gaba da shafa mata, Annan na taya ta murna na haɗuwarsu da Sa'ade. Da kuma mai da zancen yadda abin ya kasance. Anty Mama na saka musu baki, ita ma har cikin ranta tana jin daɗin kasancewar hakan. Ni kaina na jima ina ganin yanayinta da Anty Sa'ada da Farida.
Musamman Farida, muryoyinsu kusan ɗaya ne. Duk sanda na ji muryarta sai na tuna da su, ashe jini ɗaya ne. Ikon Allah kenan. Abin da kake ta nema ashe yana kusa da kai ba ka sani ba. Anne ta faɗa tana jin zuciyarta na mata zafi. Abu ɗaya ya rage wa Maimunatu a yanzu shi ne bayyanar mahaifinta, wanda shi ma ta fara shirya yadda za ta tunkari Ja'afar da maganar, don ya kamata a yi wani abu a kai lokaci yana daɗa ja. Daidai lokacin da ya yi sallama ya shigo, kamar kowanne lokacin idanuwansa suna kan Maimunatu, duk inda za ya shiga ita yake fara gani muddin tana waje. Ƙasan kafet ɗin yau ya zauna, dab da Anne da kuma Maimunatu da jikinta ya yi weak tun shigowarsa. Ba ta son ya yi wani abu da zai ba ta kunya a gaban Anne, don haka tana gama shafa man ta ajiye man ta matsa daga wajen. Gaida Annen ya fara yi yana mata sannu da jiki. Ta amsa tana dubansa, kafin ta ɗauke kai ta ce, "Sannunku da hanya matafiya, ya gajiyar tafiya?" Alhamdulillahi ya amsa mata hankalin shi kwance, kamar bai fahimci gatse ta yi maganar ba. To masha Allah. Ba wata doguwar magana ba ce, dama so nake na gaya maka, don Allah ka yi da jiki ka maida yarinyar mutane makaranta. Tun da dai amana na ɗauko, kai kuma alƙawari ka ɗauka, to ya kamata ka sauke. Ya manta rabon da ya ji gabansa ya faɗi sai yau. Ya ɗan lumshe idanuwansa sannan ya buɗe su yana duban Anne. Wacce makaranta? Dubansa take saboda yadda ta ga zai raina mata hankali. Makarantar da ubanka Marwanu ya buɗe. Ɗauke kansa ya yi daga inda take. Ya san Anne za ta faɗi fiye da haka ma. Don haka ya fito mata shi ma a Ja'afar ɗinsa sak. Na cire ta Annu, wata zan canza mata. Dalili? Ta tambaye shi har da riƙe ƙugu tana ƙare masa kallo. Kawai, ya amsa ta yana sassauta ɗaurin agogon da ke hannunsa, don a take ya ji kamar ya matse shi ma. To uban Maryamu, to billahillazi la ilaha illa anta ba ka isa ba. Uban kuturu ma ya yi kaɗan ballantana na makaho. Kai Jafaru, ka yi ta kanka wallahi. Ba ka san wace Maryamu ba hala, mu za ka mayar ƙananan mutane? Wanne irin zaɓi ne ba a baka ba amma ka kafe can za ka kai ta? Shi ne za ka tsiri cire ta a makaranta kana son yi mata walagigi da karatu? To ka yi ƙarya ka kwana da yunwa. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya saki yana jin cewa ya shiga uku yau. Tijarar Anne ta jira a kansa. Bari in miki bayani Anne. Lamma ma ta ci ƙaniyarta, ka yi ta kanka fa. Idan Hausa Hausa, idan Fulanci Fulanci. Hannunsa ya sa ya dafa goshinsa da kyau. Anne ba ta da kyau idan ta tuɓure. Ga shi Jabir ba ya kusa ballantana ya taya shi. Shi kuma bai iya ɗaukar hayaniya da yawa ba har haka. Relax, relax. Ba daina karatu za ta yi ba, ina so ta koma day ne, I mean je ka ka dawo. Ba ka isa ba fa, ita ka fara zaɓa mata ita za ta ci gaba da zuwa. Idan ka ga ta daina sai dai idan ita ce ta ce ba ta so. Mai da dubanta ta yi ga Maimunatu da ke zaune ta yi shiru tana sauraron dambarwar tasu. Ke Maimunatu, kina son komawa makarantarki ko kin zaɓi daɗi miji ya sauya miki wadda ya ga dama? Tambayar da Annen ta yi mata, gaba ɗaya sai ta ji ta daburce. Daga ita har Jafar ɗin sun zuba mata idanu. Kowa yana son ta ɗauki zaɓinsa. Bai taɓa tsintar kansa cikin fargabar jiran fitar amsa daga wani waje ba irin yau. Ko da aiki da kasuwancinsa da yake ɗaukarsa da muhimmanci, bai fiye damuwa da rashin samuwar wani abu ba. Idan ya yi duk abin da ya dace yana ci gaba da harkokinsa ne ya bar wa Allah zaɓinsa. Ita kuwa Annie, fatanta ɗaya Maimunatun kar ta amince da tsarinsa. Wannan ɗin wata hanya ce da za ta sake samar mata da kima da daraja a idanuwansa. Ya dangana ya ji idan tana da muhimmanci cikin rayuwarsa, musamman yanzu da ya fara sanin ainihin ita ɗin wace ce. Maimunatu kuwa zahirin gaskiya tana son makarantarta, saboda ta saba da ita. Na fi son wadda nake yin yanzu. Kamar an sauke masa guduma a kansa haka ya ji. Subhanallah, ya faɗa can ƙasan ransa yana ɗauke idanuwansa daga kanta. To ka ji, Saboda haka kada ka wuce gobe ba ka maida ta ba. Tun gabanin na haɗa ka da Marwanu ya ci min ƙaniyarka. Don ni ɗin yanzu na fuskanci wani sabon raini ka yi min. Cak ya miƙe daga zaman yana cusa hannunsa a aljihun wandonsa. Wani ɓacin rai ya ji yana ratsa shi. Bai taɓa tunanin za ta iya zaɓar maganar Anna a kan tasa ba. Bai ce komai ba ya fara takawa zai fice a falon. Yauwa dakata. Iyayen marigayiya sun yi magana jiya a kan ɗebe kayan yarinyarsu za a yi sadakarsu. Na riga na ce musu su saurare mu zuwa yau. Ya kamata a fidda su haka a yi mata sadaka Allah ya kai mata ladar. Tun ba ta ƙarasa ba ya tari numfashinta. Nan da 1 hour su same ni cikin gidan su ɗauki dukka abin da za su ɗauka. Ya taka yana barin falon. Umma Tabawa da Anty Mama suna bin sa da kallon tausayi. Sun san Anni da biyu ta yi hakan. Umma Tabawa ce ta sauke ajiyar zuciya. Banda abin Maimunatu, ke da za ki goya wa mijinki baya sai ki biye wa Anni ku kware masa baya. Har ya ban tausayi. Don Allah a sassauta wa ɗan ƙanina. Anty Mama ta faɗa tana murmushi. Su duka suna kallon Maimunatu. Kunya da nauyinsu ya sake cika ta. Maganar Anni ta tsaida su. Kun ga, ke Maryamu ba ki san dawar garin ba. Ke ko Tabawa da kika sani bai kamata ki ce komai ba. Ku ba mu guri ni da ita. Ta buƙata daga gare su. Sai suka miƙe, Anty Mama tana cewa, su je kicin Baba Tabawan ta sake nuna mata kwaɓin alkubus irin na ran nan. Duk sanda ta yi nata da ƙyar take sha, sai ya kusa caɓe mata ya yi nauyi. Maimunatu, Anni ta kira sunanta a tausashe. Na'am, ta amsa mata kanta har yanzu a ƙasa. Allah ya yi miki albarka ya ji ƙan mahaifiyarki ya bayyana mahaifinki. Babu abin da za mu ce da ke sai Allah ya kyautata ƙarshenki. Ba mu zaci dawowar Ja'afar da sauri haka ba. Sai ga shi cikin tafiyar nan taku Jabirin yana shaida canjin da ya gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne.
Kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.